Masalul ladina yunfiquna amwalahum.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله.
Shi kawai. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Misalin waɗanda suke ciyar da dukiyansu a hanyar Allah, Allah ya ce kamar misalin ƙwaya ce, ƙwaya wacce manomi ya shuka, ambatat sab'a sanabila, sai ta fitar da zangarniya guda bakwai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, a kowace zangarniya aka samu ƙwaya 100. Manomi ya shuka ƙwaya guda, wannan ƙwayan ta fitar da zangarniya guda bakwai, kowace zangarniya an samu ƙwaya 100, in ji Allah Maɗaukaki. To haka nan misalin waɗanda suke ciyar da dukiyansu a hanyar Allah yake, wallahu yudha'ifu liman yasha, kuma Allah yana riɓin yama wanda ya yi nufi. Wallahu wasi'un alim, kuma Allah mai yalwatawa ne, masanin wanda ya cancanta a yalwata masa. To jiya mun karanta aya wacce Allah Maɗaukaki ya ba mu labarin addu'an da Annabi Ibrahim ya yi. Annabi Ibrahim ya roƙi Allah Maɗaukaki ya ba shi dama, ya masa izini, ya ga yadda yake tada matacce, kuma Allah Maɗaukaki ya nuna masa yadda yake raya matattu. To sai gashi wannan ayan kuma Allah Maɗaukaki ya zo yana magana akan sadaka. Menene dangantakan da take tsakanin waccan aya da wannan? Domin ayoyin Ƙur'ani a dinke suke, duka ayar da ta ka gani babu shakka tana da alaƙa da ayar da take bayanta da kuma ayar da take gabanta. Mecece alaƙa da take tsakanin wannan ayan da kuma waccan aya? Al-Imam Abu Hayyan a tafsirinsa Tafsirul Bahr al-Muhit, mujallal na biyu, shafi na 303, ya kawo bayani, ya ce akwai dangantaka tsakanin wannan aya da kuma waccan wacce Allah ya ba mu misali da labarin Annabi Ibrahim. A lokacin da Annabi Ibrahim ya roki Allah Maɗaukaki ya nuna masa yadda yake tada matacce. Munasabatu hadhihi al-aya lima qablaha hiya annahu lamma zakara qissata al-marri ala qaryatin wa qissati Ibrahim wa kana min adalli dalilin ala al-ba'th. Allah ya ba mu labari kamar guda biyu a baya. Labarin Uzairu wanda Allah ya amshi ransa ya samu shekara 100, sannan daga baya Allah ya tada shi. Sannan kuma ga kissa ta Annabi Ibrahim. Waɗannan labarai guda biyu hujjoji ne masu ƙarfi da suke tabbatar muku lallai fa a bayan an mutu Allah zai tada ‘yan adam. To tunda Allah ya bayyana waɗannan kisoshi, ya kawo muku labarai guda biyu, ga labarin Uzairu, ga labarin Annabi Ibrahim. Waɗannan labaran suna tabbatar muku lallai fa bayan an mutu Allah zai tada ɗan adam. Zakara ma yuntafa'u bihi yawmal qiyama, don haka sai Allah ya kawo muku bayanin abin da kuma in kun riƙe shi to za ku amfana da shi a ranar tashin kiyama. Yanzu kun yarda bayan an mutu za a tashi ko? Don an ba ku labari, ga labarin Uzairu, ga labarin Annabi Ibrahim. Ya kamata mai imani ya samu ƙaruwar imani. To tunda kun tabbata za a tashi bayan mutuwa, to shine Allah ya ce ga bayanin abin da in kun yi to za ku samu amfani a ranar tashin kiyama. Don haka sai aka kawo maganar sadaka, tunda ka yarda bayan an mutu za a tashi, to ya kamata kuwa ka yi ma kanka guzuri domin ranar da za a tashi a filin hisabi. Al-Imam al-Qurtubi a tafsirinsa, mujallar na biyu, shafi na 360, ya ba da labari cewa wannan aya akwai waɗanda suke ganin Ta sauka ne a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tafi yaƙin Tabuka. A wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa mutane huɗuba, ya kwaɗaitar da su akan lallafa su ba da sadaka, domin tafiyar tana da nisa, tafiya ce mai nisa, ana buƙatar a samu abin hawa da kuma guzuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da nasiha ga mutane. Malaman tarihi sun ce babu shakka jama'a sun amsa kiran Annabi Muhammad. Talakawa sun kawo gudunmawarsu, mawadata sun kawo gudunmawarsu, hatta mata. Mata da suke cikin gidajensu kowace mace ta fitar da nata gudunmawa ta aiko wa manzon Allah. Ka duba sira na Ibn Hisham a juzu'i na 4 shafi na 380 da Fathul Bari mujallar na 7 shafi na 67. A lokacin da Annabi ke huɗu ba, Ibn Shihab az-Zuhri ya ce sai ga Sayyidina Usman ya tinkari manzon Allah, yana zuwa ya ce ya Rasulullah, ga nawa gudunmawa. قدم عثمان 940 بئيرا و60 فرسا أتم بها الألف. سيدنا عثمان يقول يا رسول الله ga raƙumi guda 900, raƙumi 940, kuma ga dawakai guda 60 na cika sun zama 1000 kenan. Raƙumi guda 940 ya cika da dawakai 60 a wata riwaya. Kuma ya kawo kuɗi dinari 10,000 ya zuba su ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka duba sahihu sunan Tirmidhi hadisi na 3701 da al-Musnad littafin al-Imam Ahmad mujallad na 5 shafi na 63, al-Jami'ul Kabir mujalladi na 2 shafi na 825. Abinda Sayyidina Usman yayi ya faranta ran manzon Allah. Rayuwar Annabi Muhammad ba a taɓa samun lokacin da Annabi ya ce wa musulmai ku ba da gudunmawa ba. Wallahi karon farko shine tafiya yaƙin Tabuka. Manzon Allah ya ce jama'a ku fito ku ba da gudunmawa, ku kawo taimakon ku a tafi wannan yaƙi. Taimako wanda za a tashi cikin jama'a a ƙarfafa, lallai jama'a su fito fa su ba da wannan gudunmawa domin aikin yana da girma. Yaƙin Tabuka shine na farko a zamanin manzon Allah. Saboda gurin da nisa, zango 18 ne tsakanin Madina ta Tabuka. Sannan kuma ga talakawa nan sahabban manzon Allah babu abin hawa, tafiya mai nisa babu abin hawa, kuma za a yi ta cikin rani. Manzon Allah ya ce a ba da gudunmawa. Sayyidina Usman ya ba da wannan gudunmawa. Wallahi da ya zuba gudunmawarsa gaban Annabi Muhammad, sai manzon Allah yana cewa barakallahu laka ya aba amrin fi malika. Baban Amri, Allah ya maka albarka cikin dukiyarka, wa gafara laka, Allah ya maka gafara, wa rahimaka, Allah ya ji kanka, wa ja'ala thawabaka aljanna, Allah ya sa makomarka ita ce aljanna. Barakallahu laka ya aba amrin fi malika wa gafara laka wa rahimaka wa ja'ala thawabaka aljanna. Manzon Allah ya ce Allah shi sa sakayyarka ita ce aljanna. Akwai labarin Abdurrahman bin Samura. Abdurrahman bin Samura shi ma sahabin manzon Allah ne. Yace ja'a Usman ila Nabi bi 1000 dinari fi thawbihi. Wata riwayar ya ce Sayyidina Usman ya kawo sunan zinare guda 1000 hina jahaza Nabi jaysh al-usra, a lokacin da manzon Allah yake ta ƙoƙarin a yi tanadi saboda tafiya yaƙin Tabuka. Sayyidina Usman ya kawo kuɗi yana kunshe da shi a cikin mayafi, ya zo ya ba wa manzon Allah. Akwai labarin da Ibn Hajar ya inganta shi a cikin Fathul Bari. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an ma riga an shirya tafiya yaƙin, ga sojoji nan sun yi sahu, wallahi ga talakawa musulmai jira suke kawai a ba su abin hawa.
Babu abin hawa. Manzon Allah ya dube su ya ce, wa zai ba ma waɗannan abin hawa? Sayyidina Usman ya ce, abin da duk ya saura na ɗauka ya Rasulullah. Sayyidina Usman ya karɓi wannan kuɗi, yuqallibuha biyadihi, yana juya kuɗin nan a hannunsa yana cewa, ma darra Ibnu Affan ma amila ba'da al-yawm. Daga yau duk abin da ɗan Affan ya aikata ba zai cutar da shi ba a kiyama. Kamar annabi ya ba ma Sayyidina Usman lasin yayi abin da ya ga dama dan ku zai tafi aljanna. Ma barra Ibnu Affan ma amila ba'da al-yawm. Ba kuma sau ɗaya ba ya dinga maimaita kalmar, in ji Abdurrahman bin Samura, sahabin manzon Allah. Hadisi yana cikin Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 3701. Duk abin da Usman ya aikata bayan yau ba zai cutar da shi ba. A wannan lokaci ne Allah ya saukar da wannan aya, masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Misalin fa waɗanda suke ciyar da dukiyarsu a hanyar Allah, kamasali habbatin, kamar misalin ƙwaya ce wanda manomi ya shuka, ambatat saɓa sanabila, wannan ƙwaya guda sai ta hidda zangarniya guda bakwai, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, a kowace zangarniya aka samu ƙwaya 100. Kai ka shuka ɗaya ka ci riban 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah dai yana ninnin kama wanda ya nufi. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwatawa ne, masanin wanda ya cancanta a yalwata masa. Al-Imam al-Qurtubi ya ce ayan ta sauka ne a lokacin da za a tafi yaƙin Tabuka, wato akwai malaman da suke faɗin haka, duk da shike hujjarsu tana da rauni. Ayat ta sauka ne saboda ƙarfafawa musulmai su ɓatar da dukiyarsu wajen taimakon addinin Allah. Duk abin da ka kashe wallahi ba ka yin hasara, in ji Allah Maɗaukaki. A kiyama za ka samu sakayya fiye da abin da ka bayar a duniya. Al-Imam al-Qurtubi ya kawo wani hadisi da ya ce ya inganta daga Abdullahi dan Umar. Lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, rabbi zid ummati, ya Ubangiji ka yi ma al'umma ta ƙari, lallai abin da ka faɗa ladan da yawa, ka shuka ɗaya ka samu 700, amma ina son ƙari ya Ubangiji ga al'ummata, ainihin ƙari. Manzon Allah mai tausayi ne da fatan rahamar Allah ga al'ummarsa. Annabi yana son Allah ya ƙara lada ga wanda ya ba da sadaka da dukiyarsa sama da 700 ɗin ma. Shi da fa sai Allah ya saukar da wata aya kuma inda Allah yake cewa, man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kaseera. Ayar da muka karanta a baya ta suratul Baqara. Waye wanda zai ba ma Allah rance, kyakkyawan rance? Allah yana neman wanda zai bashi bashi. Wa zai ba ma Allah rance? Fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira, Allah ya ninninka masa ninkin ba ninki. Kaga nan dai ba a faɗa adadin ba. Abdullahi dan Umar ya ce, qala Rasulullahi rabbi zid ummati. Duk da haka manzon Allah ya ce, ya Ubangiji kai wa al'umma ta ƙari, mun ji za a ninka ninki ba ninki, amma dai a ƙara. Sai Allah ya saukar da wata aya ta suratul Zumar. مثل الذين ينفقون أموالهم قل يا عباد الذين اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Allah ya ce ka gaya musu, ya ibadin ladina taqaw rabbakum, ya ku bayina waɗanda kuka kiyaye Ubangijinku, ga albishir gare ku, ya ku musulmai, ya ku al'ummar Annabi Muhammad, ga wata bishara gare ku, lilladina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, waɗanda fa suka kyautata a wannan rayuwa ta duniya za su samu kyakkyawan sakamako a ranar kiyama. Wa ardullahi wasi'a, ƙasar Allah dai tana da faɗi, in nan bai maka ba sai ka canza guri. Allah ya ce innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, ana ba masu haƙuri ne faladansu ba tare da lissafi ba. Ashe a kiyama waɗanda ba a ƙirga adadin ladan da ake ba su su ne masu haƙuri.
Aya ce da take kwaɗaitar da musulmai su ba da sadaka. Idan ka ba da sadaka, Allah Maɗaukaki zai baka lada 700. A ƙarshen ayan Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana ninnin kama wanda ya nufi. Ana iya baka lada fiye da haka nan. Al-imam al-Qurtubi ya ce wa hadhihi al-aya lafzuha bayan misali li sharafi an-nafaqati fi sabilillah wa li husniha. Wannan aya lafazinta ya zo da wani bayani na misalin darajar mutumin da yake taimakon addini da dukiyarsa. Wa dhilluha at-tahribu ala zalika. Aya ta ƙunshi kwadaitarwa akan sadaka, taimakon addini da dukiya. Allah ya ce in ka shuka guda, in ka ba da ɗaya, kamar manomi ne ya shuka ƙwaya guda. Masalul ladina yunfiquna amwalahum kamasali zari'in zara'a fil ardi. Allah ya ce kamasali habbatin. Allah ya ba da misali da manomi. Manomi yana shuka ƙwaya guda, fa ambatatil habbatu sab'a sanabil, wannan ƙwaya gudan ta fitar da zangarniya guda bakwai. Ya'ani akhrajat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba. Kowace zangarniya aka samu ƙwaya 100. Fa shabbaha al-mutasaddiqa bizari'i wa shabbaha as-sadaqata bil badri. Allah maɗaukaki ya kamanta mai ba da sadaka ɗin da manomi. Kai da ka ɗauki dukiyarka za ka bayar sadaka, Allah ya yi misalinka da manomi. Sadakan da ka bayar, Allah ya misilta ta da ƙwayan hatsi wanda manomi yake shukawa. Bare ma tuni bayani ya gabata game da wani hadisi wanda al'imamu Muslim ya ruwaito, hadisi na 1892, hadisin Abu Mas'ud al-Ansari. Wani mutum ya zo da raƙumai guda, wani mutum ya zo da raƙumi guda ɗaya kai ga Annabi Muhammad ya bashi sadaka. Rajulan tasaddaqa, inna rajulan tasaddaqa bi naqatin fi sabilillah. Wani mutum ya kawo taguwarsa guda, raƙumi, ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah yake laka biha yawmal qiyamati, laka biha yawmal qiyamati 700 naqa. Ka ba da raƙumi guda a nan duniya za a tafi yaƙi, to fa a ranar kiyama za ka samu 700. Kaga nassin na hadisin ya dace da ayar Alƙur'ani. Abinda ka bayar guda a ranar kiyama 700 kake samu in sadaka ne. Al-Imam al-Hakim ya inganta wani hadisi na Khuraym bin Fatik, yana cikin Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 326. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce man anfaqa nafaqatan fi sabilillah, wanda ya bayar da wata kyauta a hanyar Allah, kutibat lahu 700 dhi'fin, Allah zai rubuta masa ninkin lada 700. Hadisin yana cikin Sahihul Jami'i Saghir, hadisi na 6110. Wannan sadakan da zaka bayar kenan wajen taimakon addini. Amma akwai abin mamaki, kaga mutumin da ya ɗauki dukiyarsa ya bayar da ita sadaka a hanyar Allah yana samun lada 700, kuma Allah yana iya ninka masa fiye da haka ma. Amma akwai hadisin Abu Huraira, al-Imam Muslim ya rawaito hadisi na 995, Annabi ya ba da wani misali: dinarun anfaqtahu fi sabilillah, wannan sulan ka ba da shi ne a hanyar Allah. Wa dinarun anfaqtahu fi raqaba, wannan sulan ka ɗauke shi ne ka sayi bawa ka yanta shi. Wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskini, wannan sulan ka ɗauka ka ba ma talaka sadaka. Wa dinarun anfaqtahu ala ahlika, wannan sulan ka ɗauka kai cefane ka ciyar da iyalinka. Manzon Allah ya ce a azamuha ajran allazi anfaqtahu ala ahlika, sulan da yafi lada shine wanda ka ciyar da iyalinka. Ashe kaga sadaka Ana fara ta nema daga gida. Manzon Allah yake ka ɗauki dukiyarka ka bayar a hanyar Allah, ka ɗauki dukiyarka ka sayi bayi ka ‘yanta, ka ɗauki dukiyarka ka yi sadaka ga talakawa, ka ɗauki dukiyarka ka ciyar da iyalinka. Dukiyar da ka ciyar da iyalinka ta fi lada a wajen Allah Maɗaukaki. Wannan yake nuna maka ashe sadaka tana da martaba hawa-hawa. Sadaka ba ladan ta ɗaya ba ne, wata sadakan ta fi wata sadaka lada. Manzon Allah ya ce ciyar da iyali ya fi ka sai doki ka bayar a tafi yaƙi a hanyar Allah. Al-Imam an-Nawawi a cikin sharhin Sahihu Muslim, mujallal na 4, shafi na 81, ya ce maqsudul bab, maqsudin wannan babi wanda al-Imam Muslim yayi akan cewa ciyar da iyali shine sadakan da yafi lada. Al-Imam Muslim yayi babi guda a littafinsa, shine al-Imam an-Nawawi ya ce maqsudin yin wannan babin al-hassu ala an-nafaqati ala al-iyali. Maqsudi shine a kwadaitar mutane su ciyar da iyalinsu, a gaya wa musulmai ladan da yake tattare da ciyar da iyali, wa bayanu azmi sawabi fihi, da kuma bayanin girman ladan da ake samu wajen ciyar da iyali. Li'anna minhum man tajibu nafaqatuhu bil qaraba, domin cikin iyalai akwai wanda ciyar da shi yake zama wajibi. Wa minhum man takunu manduba, daga cikin iyalai kuma akwai wanda ciyar da su yake zama mustahabi. Wa takunu sadaqa, wani ma ciyar da shi sadaka ne, wa sila, wani kuma sada zumunci. Wa minhum man takunu wajiba bi milkin nikah, wani daga cikin iyalanka wajibi ne ka ciyar da shi a dalilin aure, kamar matanka, aure ya hada ku, don haka tilasta ciyar da ita. Aw milkil yamin, ko kuwa wannan bawa ne ka sayo, ashe wajibi ne ka ciyar da shi saboda bawanka ne. Wa hadha kulluhu fadilun mahsusun alaihi wa huwa afdalu min sadaqati tatawwu. Idan ka tattara dukkan nau'in sadaka na nafila, inji al-Imam an-Nawawi, babu sadakan da ta kai ka ciyar da iyalinka lada a wajen Allah maɗaukaki. ولهذا قال صلى الله عليه وسلم في رواية، wata riwaya manzon Allah yake cewa a'zamuha ajran. ولهذا قال في رواية أعظمها أجرا الذي أنفقته على أهلك. Sadakan da ta fi lada ita ce wacce ka ciyar da iyalinka da ita. Ma'a annahu zakara qablahu an nafaqata fi sabilillah wa fil itqi was sadaqa. Kafin annabi ya faɗi na ciyar da iyali, sai da ya fara da mutumin da ya ba da gudunmawarsa za a tafi yaki. Dinarun anfaqtahu fi sabilillah, wannan sulan ka bayar ne za a tafi yaƙi, kace ga gudunmawata. Wa dinarun anfaqtahu fi raqaba, wannan sulan ka fitar ka sai bawa ka yanta shi. Annabi ya ce wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskinin, wannan sulan ka ba matalaka sadaka da shi. Sannan a ƙarshe annabi ya ce wa dinarun anfaqtahu ala ahlika, manzon Allah ya ce a'azamuha ajran alladhi anfaqtahu ala ahlika. Al-imam an-Nawawi ya ce wannan magana ta annabi babu alamar ma kuskure a cikin ta, don kuwa annabi ya jera maganan, ya fara da yaƙi, ka ɗauki kuɗi ka bayar za a tafi yaƙi. Sannan annabi ya kawo ga ‘yanta bayi, ka ɗauki kuɗi ka sai bayi ka ‘yanta. Annabi ya taho ga sadaka, ka ɗauki dukiyarka ka ciyar da talaka. Sannan a ƙarshe annabi ya kawo ciyar da iyali. Don haka bayan al'imamu Muslim ya kawo wannan hadisin, gabansa sai ya kawo hadisin manzon Allah. Wannan hadisin shi ma ingantacce ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce kafa bil mar'i isman an yahbata amman yaqutu qutahu, amman yamliku qutahu. Idan aka tashi a lahira, a ce kawai zunubin da ke gaban mutum shine bai ciyar da iyalinsa ba, wallahi wannan zunubin kaɗai ya ishe shi ya tafi wutar jahannama. A ce an tashi a lahira ba ka da wani laifi illa kawai baka ciyar da iyalinka ba. Manzon Allah ya ce to wannan zunubin shi kaɗai ko ya ishi mutum jidali a ranar hisabi. Domin in ka duba girman lada na mutumin da ke ciyar da iyali, Sai ka kwatanta kuma da girman uquba na mutumin da yake wulaƙanta iyalinsa. To mun ji ladan wanda ya fitar da dukiyarsa ya bayar za a tafi yaƙi. Ka ba da dukiyanka ga gudunmawa za a tafi yaƙi, Allah ya ce za ka samu lada kamar 700 ko ma fin haka. Aya ta gaba kuma Allah yana ba mu labari ne, ba fa kowa yake samun ladan ba. Kana ba da sadaka, amma kar ka ɗauka don ka ba da sadaka shi kenan tabbas za ka samu lada a kiyama. Akwai sharaɗi. Ba duk mutumin da ya ba da dukiyarsa saboda taimakon addini ne yake samun lada a kansa ba. Akwai sharaɗi. Shi yasa a aya ta gaba ta suratul Baqara Allah yake: allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adhan lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allazina yunfiquna amwalahum, Allah maɗaukaki ya ce waɗanda suke ciyar da dukiyarsu fi sabilillah, wanda yake ciyar da dukiyarsa a hanyar Allah Maɗaukaki, su waɗannan mutane sun la yutbi'una ma anfaqu mannan, sannan ba sa biyo baya da gori a bayan sun bayar da dukiyar, wala azan, kuma ba sa cutarwa. Domin sharaɗin kenan kafin ka samu lada, ka ba da dukiyanka a hanyar Allah Maɗaukaki, to kafin ka samu lada Allah ya ba da sharaɗi ya ce sun la yutbi'una ma anfaqu mannan wala azan, a bayan sun ba da dukiyan ba sa biyowa da gori, wala azan, lahum ajruhum inda rabbihim, waɗannan ladan su yana nan wajen ubangijin su, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro nan gaba a gare su tattare da dukiyansu. In dai ka ɗauki wani sashi na dukiyanka ka taimaki addini da shi, kar ka samu fargaba cewa wata musiba za ta auka ma dukiyanka nan gaba. In dai ka iya fitar da wani sashi na dukiyanka saboda taimakon addinin Allah, to babu tsoro gare ka nan gaba, wala hum yahzanun. Allah ya ce masu yin haka ba sa bakin ciki kuma alal madi. Wanda duk ya iya ɗaukan kuɗi ya taimaka wa addini da shi, komai daɗewa in ya tuna, wai masallacin Gwagwalada ni dai na gina shi ni kaɗai, in ya tuna sai ya ji daɗi. Ba za ka taɓa taimakawa da dukiyarka a hanyar Allah daga baya ka yi nadama ba, in ji Allah Maɗaukaki. Babu mutumin da zai taimaka da dukiyarsa a hanyar Allah daga baya ya yi bakin ciki. Ko da sadaka ce ka ba ma talaka, wallahi daga baya in ka tuna sai ka ji daɗi. In ana ƙirga mutanen kirki ka za a saka. Ashe sharaɗin kafin ka samu lada to tilasta sai ka kiyaye dokar Allah Maɗaukaki. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. الله يتي مغنى قول معروف، كفأ مغنى ميكو مغنى سننيا باب باتنشي أتكنتا، wa magfiratun kuma ka gafarta wa mutum, khairun yafi min sadaqatin ka bashi sadaka yatba'uha aza, daga baya kuma cutarwa ta biyo. Ka ba wa mutum sadaka, daga baya ka cutar da shi, wannan sadaka ba ta da amfani. Ka faɗi magana mai kyau gare shi, ba kama ba shi sadakan ba, shi yafi, in ji Allah Maɗaukaki. Wallahu ganiyun halim, kuma Allah wadatacce ne, halimun, Allah mai haƙuri ne. Domin in ba dan haƙurin Allah ba, kai ma ai shi ya baka da har kake ma wani gori. Wa ya baka dukiya? Allah shi ya baka. Kuma dan baka taimaka da dukiyarka ba, ba za ka cutar da Allah ba. Tuni Allah mawadaci ne, Allah mai haƙuri ne, shi yasa bai ƙwace dukiyar ba daga wajen miyagu. Za ka ga mugu da dukiya kuma Allah ya bar mishi, to amma dai bai samun lada akan hidimar da yake da wannan dukiya. Allah ya ce ka faɗi magana mai kyau. Mutum ne ya taho wajenka, wani a taimaka min, ko ba ni da cefane, ko iyali na ba lafiya, a taimaka min. Allah Maɗaukaki ya ce ka faɗa masa magana sananniya.
Wacce babu cutarwa a cikinta ya fi a ce ka ba shi sadakan daga baya kuma cutarwa ya biyo baya. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Al-Uthaymin a cikin tafsirin sa mujallal na 3 shafi na 314 ya ce hal majarradu ikhbarin munfiq bi annahu a'ata fulanan duna mannin minhu bidhalika yu'tabaru min al-adha. Kawai idan ma ka ba da labari kace na yi ma wani kyauta, shin kayi gori? Ko kuwa sai ka faɗa wa mutumin ne a gabansa, hira ce kuke yi sai kace ai wane jiya ya zo, wallahi da ya zo na bashi dai ₦100, ya je saboda gidansa babu cefane. Ba mutumin ne kake faɗa ma ba, hira kake da wani. Shin wannan ma gori ne? Aljawabu, malamin ya ce na'am, ƙwarai kuwa. In dai kayi sadaka ga wani mutum, har abada ka zauna hira kana faɗan wannan sadaka kayi gori, a gabansa ne ko ba a gabansa ba. Li'anna al-mu'ta tanzilu qimatuhu inda man alima bihi, saboda a lokacin da kake hiransa kimarsa tana faɗuwa ga mutanen da suke jin labarin. Jiya da ya zo ba shi da cefane, wallahi sai na ba shi ₦100. Subhanallah. Wanda kake ba wa labarin a wannan lokacin da ke jin wannan magana, kimar wancan mutumin ta ragu a gunsa, saboda haka kayi gori. Walakin law arada bil khabari an yaktafiya an-nasu bihi fayu'tuhu falaysa fi hadha azan. Malamin ya ce amma da a ce a lokacin da ka ba da labarin nan ka faɗa ne domin mutane su yi koyi da kai, babu mamaki mutumin ya shiga wani hali, bayi da lafiya, an ba shi gado, sai ka samu jama'a kake cewa jama'a jiya na tafi asibiti na tarar da wane ana buƙatan jini, ni ba ni da kuɗi, ana buƙatar jini da magani, to wallahi Allah ya sani jini na ba ɗaya ne da nashi ba, amma na dai ba da kuɗi, jama'a ku taimaka, mai jini ya kai, mai kuɗi ya bayar. Ai ka faɗa ne saboda ka shajja'a jama'a su je su agaza ma wannan mutumin. To da za ka yi haka, bal huwa li maslahatil mu'ta, ka faɗa ne saboda maslaha na wanda aka yi wa kyautan nan, kuma babu laifi, ba a cewa ka yi gori. Amma in zakara annahu a'ata wa lam yu'ayyin al-mu'ta fa hadha laysa fihi adha. Da za ka faɗa baka ayyana sunan mutumin ba, to nan ne ba a samun cutarwa, walakin yukhsha alaihi al-ijab. Amma duk da haka da za ka ce wa jama'a ku je ku taimaka ma wane yana asibiti babu ba shi da lafiya, baka ce ni ma na yi ba, da hakan shi yafi. Domin cewa ni ma na yi akwai sharri biyu da ke iya shiga wurin: al-ijabu, ji da kanka, wal mira'a, sannan kuma riya ta shigo. Wato a wannan lokaci da kake cewa ni ma na ba da nawa gudunmawa, shedan yana iya shiga zuciyarka har ka ji alfaharin aika ma taimaka ɗin. To wannan alfaharin yana iya hana ka samun lada. Shi yasa Allah Maɗaukaki ya ce qaulun ma'rufun wa magfiratun, ku faɗi magana sananniya kuma ku nema wa mutum gafara, ku yafe masa, ya fi a ce kun ma ba shi kyautar. Ibn Hajar yake cewa wannan yake nuna magana in ka yi ta kana iya samun lada fiye ma da sadaka. Ka faɗi magana mai daɗi, maganar da za ta kwantar da hankalin ɗan adam, kana iya samun lada fiye ma da wani wanda ya ba da sadakan kuɗi. Kuma Allah ya ce wa magfiratin, ku faɗi magana mai kyau, ku yafe wa mutum, ya fi ku bashi daga baya ku masa gori. Me yasa Allah ya ce ku yafe masa? Domin sautari idan mutum zai tunkare ka da wata matsala, yakan zo maka ne a gigice, yakan zo maka ya fita hayyacinsa, musamman magidanci, ko dai babu cefane a gidansa ko kuwa rashin lafiya yakan gigita shi hankalinsa ya fita jikinsa har ya same ka, babu mamaki wajen magana da kai ya ɓata maka rai. Wane ka taimaka dan girman Allah, na san kana da shi. Kaga ai bai kyauta ya faɗi hakan ba ko? Sai ce wai na san kana da shi, a taimaka. To kaga an yi ganganci, domin ko da kana da shi bai kamata ya faɗi hakan ba. Amma matsi in ya samu ɗan adam, wallahi yakan furta kalma wacce inda a ce yana cikin hayyacinsa ne ba zai faɗi irin wannan maganar ba.
Shi yasa Allah ya ce to duk sa'ilin da jama'a suka tinkare ku da neman buƙata, ku faɗa musu magana mai kyau kuma ku yafe musu. Ya fi a ce kun ba su sannan daga baya kun yi gori. Al-imam al-Qurtubi yake sannan ma duk sa'ilin da mutum ya zo wajenka yana gabatar ma da buƙata, yana da kyau ka rinka tuna cewa Allah yakan turo mala'ika ya zo ga ɗan adam dan ya jarabce shi. Don haka in ma baka gafarta masa don ku rabu lafiya ba, ka fai hattara, babu mamaki ba ɗan adam ba ne ya zo gidanka, mala'ika ne Allah ya turo shi domin Allah ya jarabce ka, tunda dukiyar taka dai Allah ne ya baka. Al-Imam al-Qurtubi ya ba da misali da hadisin da jama'a suka san shi wanda yake cikin Sahihul Bukhari hadisi na 3464 da Sahihu Muslim hadisi na 2964, hadisin Abu Huraira, Allah shi kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba da labarin wasu mutane a zamanin da, inna salasatan fi bani Isra'ila abrasa wa aqra'a wa a'ma. Wasu mutane uku ne a zamanin da cikin banu Isra'ila, ɗaya yana da kirki, ɗaya yana da kora, ɗaya makaho ne, kowannensu dai yana da aibu a jikinsa. Fa'arada Allahu an yabtaliyahum, Allah sai ya yi nufin zai jarabce su. Fa ba'atha ilaihim malakan, wata rana sai Allah ya tura mala'ika, je ka samu wani ka rikida ka koma siffa ta mutane, ina son in jarabce shi. Fa'atal abrasa, manzon Allah ya ce mala'ika sai ya je wa mai kirki. Fa qala, ya ce masa ayyu shay'in wannan abin da ya sa mutane suke kyamata na Allah ya kawar min da shi, wallahi damuwa ta kenan. Kirki ciwo ne da jama'a suke gani, don haka aibu ne ga mai shi, ba shi da wata damuwa a duniya irin wannan cutar. Dama a ce a ɓoye wannan cutar take da sauƙi, domin cuta in ta bayyana to ɗan adam ya fi damuwa da ita akan cutar da take ɓoye, ko da ita ce tafi girma. Wallahi wannan shi ne fa damuwa na. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake fa masahahu, sai mala'ikan nan ya shafa jikinsa. Fa zahaba anhu qadaruhu, wannan kazantar kuwa sai ta kau kamar babu ita. Wa u'tiya launan hasanan, aka ba shi kyakkyawan launi, wa jildan hasanan, fata kyakkyawa, wato kamar wannan cuta ba ta taɓa samun sa ba. Allah ya warkar da shi a cikin kuntawan ido. To, ka samu lafiya, fa ayyul mali ahabbu ilaika, tunda ka samu lafiya, to lafiya ba kuɗi kuma ai za a wahala. Gaya min cikin dukiya mai ka fi so. Kana sai ce al'iblu, ai da zan samu raƙumai, haba, abin da nafi sha'awa kenan, in ga na tara garken raƙumai. Au qala al-baqaru ne hadisi ya ce, ko kuwa shanu, ɗayan biyu, ko dai ya ce raƙumi ko kuma shanu. Shakka Ishaqu, malamin da ya rawaito hadisin ya kokonto. Illa anna al-abrasa aw al-aqra'a qala ahaduhuma, ɗayan biyu, mai kirkin nan ne aka bashi raƙumai, shi wancan mai kora kuma aka bashi shanu. Wanda ya ba da labarin da ya yi kokwanton yadda abin ya auku, saboda malaman farko suna ƙoƙarin yin adalci game da hadisin Annabi Muhammad, suna ƙoƙarin su kauce ma kuskure da kuma faɗin ƙarya. Don manzon Allah ya ce in ka faɗi magana game da ni, maganar zuciyarka tana raɗa maka cewa akwai alamar shakka, ba wai ka tabbata ƙarya ba ne, zuciyarka ma tana shakka, to kana ɗaya daga cikin masu ƙarya in dai maganar ka faɗe ta ne a kaina. Magana in za a faɗa in dai ta danganci Annabi Muhammad, to fa in akwai shakka sai an faɗa, in ji manzon Allah. In kuwa baka faɗa ba to kana cikin maƙaryata. Wannan mutumin ya ba da labari ya ce ɗayan biyu, ko dai mai kircin nan ne aka ba shi raƙumai ko kuma shanu, ɗayan biyu, ko shi ne kirci ko kuwa mai kora. Ƙala Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa u'tiya naqatan ushara, aka bashi taguwa mai ciki, raƙumi da ciki ita ce ake kira ushara. Bayan ya bashi wannan raƙumi sai ya ce masa barakallahu laka fiha, Allah ya maka albarka game da wannan taguwa. Suka yi ban kwana ya tafi abinsa. Fa'atal aqra'a, Allah ya tura shi wajen mai kora. Kai kuma fa, ayyu shay'in ahabbu ilayka, mai ka so a duniya? To ka san kora ita ma illa ce da take bayyane. Yace ai ni ba abin da na fi so a duniya irin sha'arun hasanun, in samu wato gashin kai mai abin nan mai kyau, wa yazhabu anni hadha alladhi qazira min nasu, wannan abin da yasa mutane suke kyamata ta, Allah ya kawar min da shi. Fa masahahu, annabi ya ce sai ya shafa jikinsa, fa zahaba anhu, sai ya kawar masa. Wa u'tiya sha'aran hasanan, aka ba shi kyakkyawan gashi. Kafin a rabu, to kai kuma fa, lafiya ba dukiya, ni'imar bata samu ba. Fa ayyul mali ahabbu ilayka, wace dukiya ce ka fito a duniya? Qala, sai ya ce albaqaru, abani shanu. Ai ni mutum ne mai son shanu, dangin Fulani, yana son shanu. Fa u'tiya baqaratan hamila, to kana son shanu, sai aka ce to ga saniya guda mai ciki, ka riƙe wannan saniya guda ka je ka kiwace ta, barakallahu laka fiha, Allah ya maka albarka cikin ta. Shikenan. Na ukun su shine makaho. Manzon Allah ya ce fa'atal a'ma, sai ga ya je wajen makahon, fa kana ya ce masa ayyu shay'in ahabbu ilayka, kai kuma fa me ka fi so? Kana sai makaho ya ce ahabbu shay'in ilayya basari, ba abin da na fi so irin gani, buƙata ta an yarudda Allahu ilayya basari, Allah ya mayar min da gani na, fa ubsira bihi nasa, yanda kowa yake ganin duniya ne ma in ga fari da baki, wannan ita ce damuwa ta. Kana sai annabi ya ce fa masahahu, mala'ikan sai ya shafa shi, faradda Allahu ilaihi basarahu, Allah ya mayar masa da ganin sa. Kana sai ya ce fa ayyul mali ahabbu ilayka, kai kuma fa cikin nau'ukan dukiya mai kafi so? Kana sai ya ce alganamu, awakai, ni awakai na fi so. Fa u'tiya shatan walida, aka bashi akuya mai ɗa. Wata riwayar aka ce akuya mai ciki. Fa untija hadhani wa wallada hadha, mai raƙumi raƙumarsa ta haihu, mai saniya saniyarsa ta hayayyafa, wannan da aka bashi akuya ita ma ta hayayyafa. Manzon Allah yake fa kana li hadha wadin min al-ibli, wannan ai in ka duba fadama guda ce yake da ita cike kawai da raƙuma. Wa li hadha wadin min al-baqar wa li hadha wadin min al-ganami. Ba a maganar wato ba a siffanta girman dukiyansu. Kwari guda in ka duba baki ɗaya raƙuman wane ne, shanu ne cike da wannan kwari na wane wurin kiwo, wancan ma haka. To dama Allah ya ba su lafiya da dukiya ne don ya jarabce su. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce thumma innahu atal abrasa fi suratihi wa hay'atihi. Ranan sai wannan mala'ika ya rikida, sai ya koma suran wancan mutumin mai kirkin da yanda yake da can kafin ya samu lafiya. Faƙala, ya zo ya same shi, rajulun miskinin, ga mutum talaka, kadin qata abdiyal hibalu. A wata riwayar ta al-Imam Muslim al-hiyalu, dabara ta ƙare min fi safari, ni matafiyi ne, dabara ta ta ƙare, guzurina ya yanke, fala bala galiyal yauma, wallahi ba zan isa ƙarshen yinin yau ba, illa billahi thumma bika. In ka ga na kai ƙarshen yau da lafiya, to Allah ne ya taimaka min sannan kai, domin ba a cewa Allah da wane sun taimaka min, haramun ne. Kada ka ce Allah da wane sun taimaka min, Allah ya taimaka min sannan wane ya taimake ni. A kawo sannan, kar ka ce da wane. In ka ce da wane, ka danganta wane da Allah kenan a matsayi guda, wanda shirka ne. An zo wajen mai kirki, ni matafiyi ne, guzurina ya ƙare, ba ni da abin da zai ƙarasa da ni ƙarshen yinin yau, sai fa da taimakon Allah sannan taimakonka. As'aluka billazi a'taka al-lawn al-hasana wal jild al-hasana wal mala, ina roƙonka dan girman wanda ya baka kyakkyawan launin jiki, ya baka kyakkyawan launi, ya baka fata kyakkyawa, ya baka dukiya, ina roƙonka dan girman wannan da ya maka wannan kyauta, ka bani ba'iran raƙumi guda, a taballagu alaihi fi sabari, saboda In dai ci gaba da tafiya na samu guzuri. Kaga mala'ikan da ya tashi roƙo bai yi ƙarama ba. Na akwai wanda in zo gidanka ba na fa ne yake nema ba. Bayan kun gaisa, dan girman Allah wani ka saya mun tirela, ko baka taba sanin shi ba ba. Abin da zai ce kenan, dan girman Allah. Kaga irin waɗannan ne sai ka ji katin zura kansu. Mala'ikan da ya taho ba ƙaramar kyauta ya nema ba, yace ka bani raƙumi guda, raƙumin nan guda in sayar da shi in samu guzuri in isa garinmu, bani da wata buƙata. Fakala sai ce kai, alhuququ kasira, hakkokin nan suna da yawa, hakkokin da suke kaina suna da yawa, da kulawa da iyaye, ƴaƴa, mata, makwabta, dangi, kai a je gaba dai. Fakala lahu, sai yace ka ni a arifuka, ya dan duba yace kamar na taɓa sanin ka fa, ba kai ne wani ba, alam takun abrasa, ba kai ne mai kirkin nan ba, ya ƙazarukan nasu, mutane na kyamarka, faƙiran talaka, ba ka da komi, fa ataka Allah, Allah ya baka, ko ba kai bane? Yake basirarsa ta ɓace. Ai duk wanda ya faɗi irin wannan magana sai a saurara masa. Duk wanda ya nuna ya san asalinka to ka ɗan saurara, dan in ka matsa zai tono abin da ba kowa ya sani ba. Ko ba kai bane? Ah, kai ka da batan basira, kama ne ka san kama da wani ba ta wani. Inna ma warisu hadha al, kaga dukiyar nan ta gidan nan, wallahi gadan ta nayi kabiran an kabirin iyaye da kakanni, ba ni ba, ubana ma mai dukiya ne, kakanmu ma nan haka ya gada, don haka ba wai da kwanan nan aka same ta ba, kai dai tafi ka bani guri kawai. Faƙala sai yace in kunta kaziban, in makaryaci ne kai, in gaskiya ka faɗa to shikenan, in kuwa ƙarya ne, fa sayyaraka Allahu ila ma kunta, to Allah ya mayar da kai yadda da kake. Sai ya tafi. Wa atal aqra'a fi suratihi, an je wajen mai kora, mala'ikan ya koma siffar mai kora, fa qala lahu misla ma qala li hadha, shi ma aka faɗa masa irin wannan, wa radda alaihi misla ma radda ala hadha, shi ma aka sami martani irin na wancan. Faƙali shi ma aka ce masa in kunta kaziban, in ƙarya ka yi, fa sayyaraka Allahu ila ma kunta, Allah ya mayar da kai yadda da kake. Qala wa atal a'ama, sai ya zo gun makaho fi suratihi, a cikin surarsa, wa hay'atihi, da kuma yanayin yadda yake da. Ya zo ya samu makaho, yace rajulun miskin, mutum ne talaka, wa ibn sabilin, kuma matafiyi, ga talauci ga kuma larurar tafiya. In kafa abiyal hibal, guzuri ya yanke min, ko kuwa dabara ta ta kare fi safari a cikin wannan tafiyar tawa, fala balaga li al yawma illa billahi summa bika, wallahi bani isa ƙarshen yinin yau sai fa da samun taimakon Allah, sannan da samun taimakon ka. As'aluka billazi radda alayka basaraka, ina roƙonka. Kaga shi makaho da aka zo an fito fili ma, shi yasa ake cewa da na fari ake ganin zurfin ruwa. Wannan da ke mutane biyun duka sun yi butulci, shi da aka zo tambayar da aka masa ma an fito da ita a fili wanda zai gane dai mai tambayan ba mutum bane. Ina roƙonka don wanda ya mayar maka da idonka, kaga ashe ya san da can makaho. Ina roƙonka shatan ataballagu biha fi safari, ka bani akuya guda in samu guzurin da zan ƙara tafiyar nan da nake kai. Fa qala sai yace qad kuntu a'ama, babu shakka yadda ka faɗa haka ne, da can makaho ne ni ba da makaho ne. Faradda Allahu ilayya basari, Allah ya mayar min da ganina. Fa khudh ma shi ta, don haka kaga garken awakai, shiga garken nan sai inda ka tsaya kawai, kama abin da ka so, wa da'ma shi ita, abin da ka ga dama ka bari. Fa wallahi la ajhaduka, na rantse ma da girman Allah, inda zaka kora garken nan baki ɗaya, abin da duk ka ɗauka ba zan wahal da kai ba, shay'an akhadtahu lillahi, in dai ka karɓa domin Allah. Fa qala sai mala'ikan yace amsik malaka, ka riƙe dukiyarka da cijo, fa inna mabtulitum, an dai jarabce ku ne kawai, jarabawa ce Allah ya turo muku. Faqad rudiya anka, Allah ya yarda da kai, wa sukhita ala sahibaika, amma Akwai wasu mutane guda biyu da aka musu jarabawa kamar ka, ɗaya mai kirki, ɗaya mai kora. To su kan Allah ya yi fushi da su. Shi ne al-Imam al-Qurtubi ya ce don haka yasa Allah ya ce qaulun ma'rufun wa maghfiratun. In mutum ya zo wajenka neman taimako, ɗayan biyu, ko dai ka ki bashi, in baka bashi ɗin ba ka faɗa masa magana mai daɗi kuma ka yafe masa kuskuren da ya aikata. Wato ko dai ka bashi ko kuwa in baka bashi ba to ka faɗa masa magana mai daɗi. Idan kuwa ya faɗa maka wata magana wacce ta ɓata maka ne, to ka yafe masa. Qaulun ma'rufun wa maghfiratu khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Shine al-Imam al-Qurtubi ya ce don kuwa baka sani ba, ba mamaki wanda ya zo tambayar ka ɗin nan shi ma mala'ikan ne. Jarabawa ce Allah ya turo maka, domin ba a ce ba a sake yin jarabawa ba. Ibn Hajar cikin Fathul Bari, mujallal na 6, shafi na 563, ya ce fihi fadlu sadaqa. Wannan labari na Abu Huraira yana nuna mana falalan sadaka. Wal hafu ala rizqi bil du'afa. Hadisin nan yana faɗaitar da mu cewa mu ji tausayin maraunata, mu ji tausayin talakawa waɗanda suke gabatar da bukatunsu gare mu, wa ikramihim, sannan mu girmama su, mu mutunta su, ko da ba za mu ba su ba, ko da ba za ka ba wa mutum ba, ka mutunta shi. Wa tablighihim ma'aribahum, inda hali ka ba shi abin da zai biya masa buƙata. Wannan hadisi Ibn Hajar ya ce wa fihi zajru ala al-bukhli. Hadisin yana tsawatar mana game da sharrin rowa. Rowa tana da illa. Wa li'annahu hamala sahibahu ala al-kadhib wa ala jahd ni'matillahi ta'ala. Rowa ita take ɗaukan mutum ta sa har ya kai ga yin ƙarya. Rowa tana sa mutum ya yi butulci, wato ya kafirce ma ni'imar da Allah Maɗaukaki ya masa. Don haka babu shakka kafin ka samu ladan sadaka kila sai ka kiyaye wannan sharaɗi da Allah Maɗaukaki ya faɗa. Wannan yasa malamai suke sanya gori daga cikin alkaba'ir, mafi girman zunubai a karantarwar Annabi Muhammad. Gori yana cikin mafi girman zunubai a karantarwar musulunci, zunubi ne mai girman gaske, saboda wasu hadisai kamar guda uku. Na farko yana cikin Sahihu Muslim, hadisin Abu Zarr al-Ghifari, hadisi na 106, Sahihu Sunan Nasa'i, hadisi na 2562, Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 2208. Hadisi ne wanda babu shakka ya tabbata daga manzon Allah, babu shakka. Abu Zarr ya ce Annabi ya faɗa, maganar ta tabbata daga bakinsa. Manzon Allah ya ce salasatu la yukallimuhumullahu yawmal qiyama wa la yanzuru ilaihim wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Wasu mutane guda uku Allah ba zai yi magana da su ba a ranar tashin kiyama, Allah ba zai kallace su ba a ranar kiyama, Allah ba zai tsarkake su ba, makomarsu dai ita ce azaba mai raɗaɗi. Allah shi kare mu. Lokacin da Annabi ya faɗi wannan magana, ya faɗe ta salasa marratin, sau uku, in ji Abu Zarr Gifari. Mutane uku manzon Allah yake Allah bai magana da su, bai kallon su, bai tsarkake su a kiyama, makomarsu wuta. Mutane uku Allah bai magana da su, bai kallon su, bai tsarkake su, walahum azabun alim. Abu Zarr ya ce khabu wa khasiru, man hum ya Rasulullah? Waɗannan mutane sun taɓe, sun yi hasara. Su waye haka? Sai Annabi ya ce al-musbilu, mai yin tazarce, wanda zai ringa tafiya kayansa yana jan ƙasa. Yadda ka ji hadisin nan, wallahi haka nan yake a rubuce. Al-musbilu, wanda yake jan suturarsa a ƙasa. Annabi sau uku ya faɗa yake wallahi Allah bai magana da shi, bai kallonsa, bai tsarkake shi, makomarsa azaba. Shi ta ga matsala ta jan sutura babba ce a wajen Annabi Muhammad. Annabi ya ce na farkon su shine mai jan suturarsa a ƙasa. Mun kawo ga wani zamani wanda ke ɗan ya ribaci hatta musulmai. Adon da ya kamata mace ta yi shine namiji yake yi, wanda ya kamata namiji ya yi kuma shine mace take yi. Mace ita ce ake son ta ringa tafiya tana jan suturanta.
Mace in tana tafiya ba a san a ga sawayenta, ana son sutura ta ya rufe kafafunta, ta riƙa jan hijabi. Har ma lokacin da matar manzon Allah ta masa tambaya, ya Rasulullah, to kuma gashi ana shiga lambatu wajen ƙazanta da wasu sauransu. Manzon Allah yake bayan an wuce lambatu fa, ina ce akwai ƙasa mai tsarki, to ai za ta goke najasan, ba dai za a rangwanta ba kenan, babu sassauci. Mace ita ce ake son ta yi tazarci, ba a son ganin jikinta. Sai shaiɗan ya ce, ku mutanen wannan zamani ku yi canje, mata su karɓi adon maza, maza su karɓi adon mata. Don haka ita mace in ta ƙura adonta shine sai ka hangi cinyanta ma daga nesa. Shi kuma namiji wanda ba a san adonsa ya wuce idon sawu, to ai iyakar gwaninta shine a ce kana tafiya kayanka yana jan ƙasa. Annabi ya ce al-musbil, Allah shi kare mu. Mutumin da yake jan suturansa, wal mannanu, da mai yin gori, wal munfiqu sil'atahu bil halif al kadhib. A wata riwaya yake wal munafiqu sil'atahu bil halif al kadhib, wanda yake sayar da kayansa, ɗan kasuwa ne, bai sayar da kaya sai ya tafka rantsuwa kuma akan ƙarya. Annabi yake mutane uku ɗin nan ba su ba aljanna. Allah shi kare mu. Don haka malamai suke sanya gori daga cikin alkaba'ir. Akwai kuma hadisin Abu Umama al-Bahili, yana cikin silsilatu sahiha, hadisi na 1785. Hadisin yana cikin littafin Ibn Abi Asim as-Sunnah, hadisi na 323. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce salasatun, mutane uku, la yaqbalu Allahu minhum sarfan wala adla, Allah bai karɓan farillar su ko nafila. A fassarar wani malami, ba a karɓan duk aikin da mutane ukun nan suka yi, aqun mutumin da ke kuntata ma iyayensa, don annabi yake yardan Allah tana tare da yardan iyaye. In ka ga iyayenka sun yarda da kai, to Allah ma ya yarda da kai. Fushin Allah yana tare da fushin iyaye. In dai fushin nan da suka yi akan abu ne wanda bai saba mu dokar Allah maɗaukaki ba. Manzon Allah yake mai kuntata ma iyayensa, wa mannanun, da mutumin da yake gori, wa mukazzibun bil qadari, da wanda yake ƙaryata kaddaran Allah. Mutane uku ɗin nan Allah bai karɓan aikin su. Sannan hadisin Abdullahi dan Umar shi ma ya inganta, yana cikin sahihu sunanin Nasa'i, hadisi na 2561, silsilatu sahiha, hadisi na 673. Abdullahi dan Umar ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce salasatun la yadkhuluna aljanna, mutane uku ba sa shiga aljanna. Allah ya kare mu. Salasatun la yadkhuluna aljanna, mutane uku ba sa shiga gidan aljanna. Al'aqu liwalidayhi, mai kuntata ma iyayensa, wal mudminu ala al-khamri, da wanda ya dawwama kan shan giya ba shi da ranan bari, wal mannanu bima a'ata, da wanda yake gori kyautan da ya bayar. Waɗannan mutane guda uku la yadkhuluna aljannata, ba sa shiga gidan aljanna. Waɗannan hadisan gaba ɗayansu sun tabbata daga Annabi Muhammad. Da hadisin Abu Zarri, hadisin Abu Umama al-Bahili, hadisin Abdullahi dan Umar. Don haka gori yana cikin alkaba'ir. Ka ba wa mutum kyauta ko sadaka, daga baya ka faɗa masa ko wani ka goranta masa, yana cikin zunubi mafi girma a ranar tashin kiyama. Don haka Abu Usama Salimul Hilali a littafin sa Mawsu'atul Manahij Shar'iyya, mujallal na 2, shafi na 65, ya ce akwai abubuwa guda biyu da ya kamata mu lura. Na farko, almannu wal azami sifatul bakhil, gori da cutarwa suna cikin sifofin marowaci. Ba ka samun mutum yana gori idan ya ba da kyauta face marowaci, li'annahu mu'jibun bima yaqa'u minhu wa ta'zimu fi nafsihi al'atiyyatu wa in kanat haqiratan fi nafsiha. Zai ba da kyauta komai kankantanta, Yana ji a zuciyarsa ai yayi abin da wani bai taɓa yi ba a duniya, babu mai ɗaukan wannan siffa sai marowaci. Fa yutbi'aha nafsahu bil manni wal adha li dhannihi annahu al mun'im al mutafaddil. Yana ganin kamar in bai yi ba, wancan mutumin da ya kyauta din ba zai taɓa samun alheri ba a duniya. Ya manta cewa Allah ne ya ba shi damar ya ba da kyautar, don haka ya ɗauka shi ke da damar yin ni'imar da falala. Yana ji a ransa kamar ya yi wani babban al'amari. Rowa ita ce take sa mutum ya kai ga yin gori. In ba marowaci ba, babu mutumin da yake gori. Sannan na biyu, illar wato gori, malamin ya ce li'an wato taharimul manni wal adha, Allah ya haramta. Tunda Allah ya haramta, wannan yana nuna cewa duk alkhairin da kai a duniya, in dai kai gori, to Allah yana hana maka ladansa. Li'annahuma yubtilani shukra wa yuhbitani al-ajra, suna ɓata lada. Wanda duk yayi gori bai samun lada a wajen Allah maɗaukaki bisa kyautarsa ko alkhairin da ya gabatar a duniya a ranar kiyama. Wannan shi yasa Allah ya faɗa a cikin aya ta gaba ta 264 ta suratul Baqara: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tubtilu sadaqatukum, kada ku ɓata ladan sadakanku, bil manni wal adha, kada ku ɓata ladan sadakanku bil manni wal adha, ta yin gori da cutarwa. Malamin ya ce don haka duk mutumin da yake gori, baya ga cewa ya ɗauki siffa ta marowaci, sannan kuma ba shi da lada akan aikinsa. Allah ya ba da misali mutumin da yake ɓata ladan aikinsa, kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nasi, kamar mutum ne wanda yake ɓatar da dukiyarsa kawai don mutane su gani. Yana ba da sadaka ne don riya, yana ba da kyauta ne don riya. Wallahi akwai mutane suna nan da yawa, wani in dai ya san cewa lokacin da zai baka kyauta babu wanda ya gani, to ba zai bayar ba. Shi yana baka ne don a sani, yana baka ne don a sani. Kyautar ɗan siyasa, tunda ba za a sani ne, ba zai baka ba. In ya baka, to fa taro ya jawo su ne. Kyauta ne mai dalili. Kyautan da yake da dalili ba ka yin sa ɓoye, dole ka fito ka yi shi don duniya ta sani. Wanda ya ba da kyautansa don mutane su gani, wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, ka duba siffar da Allah ya bashi, bai yi imani da Allah ba kuma bai yi imani da ranar ƙarshe ba. Fa masaluhu, misalin wannan mutumin, kamar safwanin, kamar misalin fahale, wani dutse mai faɗi, alaihi turabun, ga ƙura a kansa. Dutse, falalin dutse, ƙura yana kansa. Fa asabahu wabilun, sai ruwan sama mai yawa ya sauko akan wannan falalin dutsen, fatarakahu saldan yabisan. Allah yake ya bar wannan dutsen a bushe, kankararsa babu ƙuran, la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. To wannan shine misalin mutumin da ya bayar da dukiyarsa don riya. Ka bayar ne don a gani, don a shaida. A ranar tashin kiyama ba ka samun lada akan wannan aiki. Wallahu la yahdi al kafirin. A ƙarshen maganar Allah ya ce Allah bai shirya mun aikin mutane waɗanda suke kafirta. Kun ga wannan magana, magana ce mai nauyin gaske. Don haka yasa mutane malamai suke danganta gori da siffar munafikai. Munafiki ko al'amarin ƙarshen al'amarinsa shine kafirci. Shi yasa Allah ya fara magana akan ka ba da dukiyarka sadaka. Ka duba yadda aka fara ayan da sadaka, a ƙarshen ayan aka kawo kalman kafirci. Ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum. Ka ɗauki sadaka ka bayar, amma ƙarshen al'amarinka ka zama kafiri. Me ke sa mutum ya yi alhairi kuma a ƙarshen al'amarinsa ya zama kafiri? Sai gori, siffar munafikai. Shi yasa Allah ya ce wallahu la yahdi al kafirin. Allah bai shirya aikin mutane waɗanda suka kafirta. Allah ya ce kada ku ɓata ladan aikin ku ta yin gori, dan duk mutumin da ya yi sadaka ko ya ba da kyauta ko ya taimaka da dukiyarsa, to wannan mutumin ya yi taimakon nan ne akan wani sharaɗi, ba zai samu lada akan wannan aikin ba sai fa ya kiyaye sharaɗin Allah Maɗaukaki.
Idan an same shi da gori, to ya ɗauki siffar munafiki. Muhammad ibn Salih al-Usaimin a cikin tafsirinsa, mujallad na 3, shafi na 324, ya ce wannan yana nuna maka cewa mutumin da yake gori munafiki ne. Sannan kuma Allah ya tabbatar maka a cikin wannan aya, innal munafiqa kafirun, munafiki kafiri ne, saboda Allah yake wallahu la yahdi al-qaumal kafirin, ba'da an zakara ma yata'allaqu bi sifatil munafiq. Bayan Allah ya faɗi abin da ya ratayi siffar munafiki, in ban da munafiki babu wanda ke ba da kyauta don a gani. Siffa ce ta munafiki, riya. Wa huwa alladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas, yana ba da dukiyarsa ne don mutane su gani. Wala yu'minu billah, ba wai don yayi imani da Allah ba, wal yawmil akhir, da kuma ranar ƙarshe. Wa hadha yantabiqu tamaman ala munafiqina, wannan ya dace cif da siffar munafikai. Wala raiba anna al munafiqina kuffarun, malamin ya ce babu shakka munafikai kuwa kafirai ne. Wa in tazaharu bil islam, ko da munafiki ya bayyana siffa ta musulunci gare ka, a bayyana ka ga mutum ne mutumin kirki, amma matuƙar munafiki ne a wajen Allah kafiri ne. Walakin hal nu'amilahum mu'amalatal kuffar? To shin idan mutum ya tabbata ya ɗauki wannan siffa, mutum ne kun tabbatar da yana gori, in ya ba ku zai faɗa zai yi gori, to shin mu yi mu'amala da wannan mutumin ko kuwa a'a? Babu shakka haramun ne ka ƙi mu'amala da musulmi saboda kawai ya bayyana da wata siffa ta munafikai, domin Allah shi ya bar wa kansa sanin sirrin zuciya. Kai baka san ɓoye ba, ka dai san zahiri ne. Idan mutum ya ɗauki dukiyarsa ya baka, ya baka da nufin taimakon addini, ko ya baka don ya taimaka maka, kuma mutumin nan an san shi da gori, ka karɓa, babu wanda yake haramun ne ka karɓi wannan kyauta. Illa dai malamai suna cewa kana iya ƙin karɓan kyautarsa idan ƙin karɓan zai zama darasi gare shi, amma a hukunta shi hukunci na kafirai wannan haramun ne. Li'anna ahkam ad-dunya tujra ala zahir, malamin ya ce domin hukuncin duniya ana zartar da shi ne akan zahiri, don haka duk wanda ya taimaka da dukiyansa haramun ne ka yi masa mummunan hukunci ka ce wani munafiki ne, saboda da ya ba mu sai da ya koma gefe yana gulmar mu. Ko da ya faɗa, ba daidai ba ne ka siffanta shi da cewa munafiki ne. Ita duniya ana hukunta ta ne da zahiri, ba a hukunta ta da baɗini. Lahira ce ake mata hukunci na baɗini. Shi yasa Allah yake yawma tubla sara'ir fama lahu min quwwatin wala nasir. Ranar da za a jarabci sirrin ɗan adam a wannan rana ta kiyama, ɗan adam ba shi da ƙarfi, babu wani mai taimakonsa. A wannan rana ba ka ɓoye sirrinka, duniya ce ake iya ɓoye sirri. Don haka duniya ana ɗaukan zahiri, ba a aiki da baɗini. Lahira ce ake amfani da baɗini. Mai amfani da baɗinin kuwa shi ne Allah Maɗaukaki. Afala ya'lamu idza bu'thira ma fil quburi wa hussila ma fis suduri. Yaushe ne za a tona abin da ke cikin zukata? Shine yawma tubla sara'ir, yawmal qiyama. Amma a nan duniya duk mutumin da ya taimaka da dukiyarsa mutumin kirki, baka da ikon ka cewa ne munafiki ne saboda yana gori. Na'am, tayo yana gori, amma baka san tsakanin shi da Allah ba. Babu mamaki a koda yaushe yayin gori din yakan tuna kuma ya ce Allah ka gafarta ni. Tsakanin Allah da bawa sirri ne wanda Allah kaɗai ya sani. Kai baka da iko ka hukunta al'amarin ɗan adam. Wanda duk ya baka dukiya sai ka amsa. Wali annahu law umila an-nasu fi dunya ala sara'ir lakana fi dhalika taklifu ma la yutaqu min wajhi. Ibn Usaymin ya ce da a ce a duniya za mu riƙa hukunta mutane da sirri, to wallahi da ku Allah ya dora mana abin da ma ba za mu iya ba, saboda kai baka iya sanin zuciyar ɗan adam. Allah shi kaɗai ya san zuciyar mutum. Wa kana fi dhalika al-fawda allati la nihayata laha min wajhin akhar. Amma taklifu ma la yutaq fa illi annana la na'lamu ma fi sudurin nas. Mu ba mu san abin da ke cikin kirazan mutane ba, fala yumkin an nahkuma alaihi. Ba daidai ba ne mu yi hukunci ga wani mu ce wani munafiki ne. Wa amma al-fawda fa li'annahu yastati'u kullu zalimin lahu wilaya an yu'aqiba hadha ar-rajul. Da a ce daidai ne mu yi hukunci ga mutane a duniya, mu hukunta hukunci na sirri ga kowa, In wani ya kawo sadaka ka ce a wani munafiki ne, kar ku karɓi sadakansa. Wallahi ba da daɗewa ba wani ya min tambaya, wani mutum ne munafiki, mun sani munafiki ne, sana'arsa ta haramun ce mun sani, don mun tono asirinta, sai ya kawo kuɗi ya bamu mu gina masallaci. Gafarta malam, ya kamata mu karɓa? Don Allah ka duba ka gani, yaushe ne jama'a za ku kai ga irin wannan haddi na hukunta al'amarin ɗan adam? Zuciyar mutum Allah ɗaya ya mallake ta. Sannan kuma kana iya ganin mutum yana wata sana'a ta haram, ai ba dukiyar ce gaba ɗaya ta haramta ba, babu mamaki akwai inda yake samun halal. A lokacin da ya tashi baka sadaka, shin ka sani daga halal ɗin yake baka ko haramun ɗin? Don haka ka ce ba za ka karɓi tallafin wani ba saboda kai kana masa zaton mutumin nan munafiki ne. Idan muka ce za mu ɗauki wannan hukunci mu riƙa ɗora hukunci akan mutane akan zato, to babu shakka al'umma ta musulmai al'amarin ta zai lalace, in ji Muhammad bin Salih al-Usaimi. Yace domin kowa yana da damar kenan ya dubi mutumin da baya so ya ce wani ma munafiki ne, ba daidai ba ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam a zamaninsa yayi zaman hattara da munafikai, wanda Annabi ma ya san su. Mala'ika yakan zo ya ce wane da wane da wane duk munafiki ne. Annabi ya san yawan munafikansa, amma duk da haka manzon Allah bai kashe su ba. Ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 4905, Sahihu Muslim hadisi na 2584. Sahabbai suka ce, ya Rasulallah, gashi ka san munafikai, me zai hana ka kama suka kashe domin ko suna mana barna? Sai Annabi ya ce, la yatahaddathu an-nasu anna Muhammadan yaqtulu ashabahu. Me ya zaton ku in na tashi ina kashe munafiki, ni kadai ne na san wannan mutumin munafiki ne, domin ni Allah yakan sanar da ni gaibi. Jama'a ta kuma fa ba su da hujjar cewa wani munafiki ne. Me za a dinga faɗa a cikin gari? Za a ce ai ga Muhammadu yana kashe sahabbansa. Domin wani ya ƙware ta munafinci, za ka gan shi kusa da kai kana ɗaukan wannan mutumin mutum ne mai aƙida, mutum ne mai imani, alhali kuma munafiki ne a wajen Allah Maɗaukaki. To da Annabi ya kama munafikai yana hukunta su, da duniya ta da cewa Annabi yana kashe sahabbansa. Manzon Allah ya ce a'a, za mu zauna da su zama na hattara, muna addu'a kuma Allah ya kare mu daga sharrin su. Da haka manzon Allah ya bar duniya kuma munafiki bai yi wata illa ga addinin musulunci ba. Don haka dan wata siffa ta bayyana ga wani mutum, ba daidai ba ne a hukunta masa hukunci na munafinci kai tsaye, in ji Muhammad bin Salih al-Usaimi. Kuma wannan ita ce fahimtar malaman sunna. Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan abin da muka faɗa daidai, Allah ya gafarta mana kuskure da ya auku. Akwai tambayoyi. Shin musulunci ya halatta wa mace matar aure ko budurwa sanya turare idan za su fita daga gida? Babu shakka mace musulma ta sa turare in za ta fita daga gida haramun ne, babu shakka. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisinsa ya inganta cewa matar da ta saka turare za ta ma je sallah, Allah bai karɓan ibadarta sai ta yi wanka, wanka irin na janaba. Ka duba Silsilatu Sahiha hadisi na 1035, Aunul Ma'bud, mujallal na 7, shafi na 259. Sallah za ta je ta sa turare, aka ce Allah bai karɓan ibadarta sai ta yi wanka, wanka irin na janaba. To bare kuma matar da za ta fita, babu mamaki ma fitan fita ce na garari. Allah shi kare mu. Wannan ya ce wasu sukan yi alwala kafin su shiga ɗakunan matansu, kuma har ma janaba takan same su. To malam, shin wannan alwalan ya ɗauke musu yin wanka da asuba kenan? Allah da iko. To bai ɗauke ba. In janaba ta same su, wajibi ne su yi wankan janaba. Idan mutum yana da alwala sai ya kwanta da matarsa, shi wannan mutumin da ya rubuta tambayan babu mamaki ko ya manta ne, ya ce mutum ne zai shiga gida yakan yi alwala. Babu shakka yana da kyau musulmi ya riƙa zama cikin alwala. Annabi sallallahu alaihi wa sallam hadisin sa ya inganta cewa wanda duk sa'ilin da ya shiga gida Kuma a ko da yaushe da shigansa bai zauna ba sai yayi nafila raka'a biyu, to tsakanin shigansa ɗin nan da kuma sake fitansa Allah zai kare shi daga dukkan wata fitina a gidan shi. Manzon Allah yake kuma da lokacin da zai bar gidan, kafin ya fita ya zama abu na ƙarshe da zai yi shine yayi alwala ya fita gidan nan. Manzon Allah yayi nafila raka'a biyu. Manzon Allah ya ce to waɗannan nafilfili da yayi raka'a biyu Allah zai masa kariya a dalilin su daga dukkan sharri ko fitina ko bala'i har ya dawo gidan. Haka nan lokacin shiga da lokacin fita. Don haka ashe yana da kyau in zaka shiga gida inda hali ma ka shiga da alwala. Shi ne wanda yake cewa wasu sukan yi alwala in za su shiga gida har ma su kwanta, to da asuba wai tambayar sa ita ce alwala ta isar musu ba sai sun yi wankan janaba ba? Mutumin ya manta idan aka yi jima'i ai alwala ta warware ko? Wannan kuma ya ce mutumin da mu mutanen yanzu manoma ne, ya kamata mu rage cikin mu kenan. To ina ga ko yana tambaya ne akan yawan cin abinci ko? Ina tambayar ta daɗe. To ya kamata ai, don annabi ya ce shi kafiri ne yake ci a hanji bakwai, musulmi ɗaya yake ci. Kaga annabi bai ce banda manoma ba, ya kamata kowa ya rage ci ko? Wannan kuma ya ce ya halatta mutum musulmi ya yi wanka a tsaye. Babu shakka annabawa ma sun yi wanka a tsaye kuma tsirara, in dai wajen da za ka yi wankan akwai sutura. Mu duba al-mawsu'atul fiqhiyya al-muyassara, mujallal na farko shafi na 212. Ina ingancin karanta sura fiye da guda a kowane raka'a a lokacin sallar nafila? Ya inganta babu shakka, in an yi haka an yi koyi da annabi Muhammad. Manzon Allah ya yi nafila cikin dare, ya karanta Bakara, ya tsara da Ala Imrana, ya shiga suratul Nisa. Duba sahihul Bukhari hadisi na 4996, sahihu Muslim hadisi na 622. Babu laifi don ka karanta sura biyu ko uku ko huɗu a sallar nafila. Allura yana ɓata azumi? To babu shakka allura bai ɓata azumi ga mara lafiya, ko da mutum ya ji ɗanɗanon alluran a bakinsa. Mu duba fatawar lajnatud da'ima, akwai ƙarin bayani a mujallar na 10 shafi 176. Wannan ya ce an ce yaran musulmai a ranar gobe kiyama za su shiga aljanna, su kuma yaran kafirai fa ina makomarsu take? An yi saɓanin fahimta tattare da hukuncin yaran kafirai, amma aƙida mafi inganci, fahimta mafi inganci ita ce fahimtar da ta samu a hadisai da dama na annabi Muhammad. Alal misali ka duba silsilatu sahiha hadisi na 1881. In ka duba ahkamu ahli zimma littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya kawo muhawarar da malamai suka yi tattare da hukuncin yaran kafirai waɗanda suka mutu kafin su balaga. Shin ina makomarsu take a ranar kiyama? Fahimta mafi inganci ita ce da yaran kafirai da yaran musulmai dukkansu Allah zai sa su a gidan aljanna idan yaran sun mutu kafin su kai balaga. Amma a nan duniya aƙidar malaman sunna ita ce idan yaro ya mutu, yaron kafiri, ana hukunta shi da addinin ubansa. Don haka haramun ne a yi magawarsa sallah, ba za a masa addu'a ba, kuma haramun ne a yi magawar sallah. In yaron kafiri ya mutu a duniya ana hukunta addinin yaron da addinin ubansa. Amma a lahira aqidar malaman sunna ita ce ana hukunta makomar yaron tare da makomar yaran musulmai. Ka duba ahkamu ahli zimma mujallal na biyu shafi na 1110. Ina hukuncin wani mutum da yake ƙoƙarin halaka wani dan bai bi shi ba a siyasa, wato mutumin bai zaɓe shi ba sai yana ta ƙoƙarin ya kashe shi? Subhanallah, wannan yana daga cikin mafiya munin illolin da shi siyasa ta haifar ma al'ummar musulmai a ƙasar nan, kuma Allah ya kawar mana da wannan fitina. Kisan musulmi, ba ma musulmi ba, kisan mutum yana daga cikin zunubi mafi girma a wajen Allah Maɗaukaki. Mun sha ji annabi yana cewa Allah.